PDP. Kana ji kai ma na waje? PDP. Power. Power. Allah ƙara yanta. Shugabannin wannan ƙungiya PDP Youth Forum. Unity Forum. To ai kusan me unity da Hausa ne? Wannan shugabanni da kan jagoranta zuwa makarrabansa, shugabar mata da mu da aka tarar a Ringim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai ina wa kowa sanda zuwa, da baƙin da mu ɗan gari da muka shigo wannan taro. To, abu na farko dai, godiya ga Allah da ya ba mu ikon fitowa da halartar wannan taro, duk da kasancewar wannan taro an sa shi kusan kashi uku. An saka rana an ɗaga, an saka rana an sake ɗagawa. To yau dai gashi Allah ya kawo mu. Kamar yadda shugaban jam'iyyar PDP kuma tsohon kansila, tsohon shugaba kuma shugaba na yanzu, nan da ɗan kwanaki kaɗan za a kaddamar da shi. PDP, Alhaji Ali Beko ya faɗa haka ne. Mun samu takaitaccen notice. Na gurin nan ma wallahi mai mota ko mai babur sai ya ce a matsa da Allah zan shi. Amma duk da haka, shi sako mutum biyu ka tara kai sako, to Allah da mutum ɗaya zai gaya mutum 10, mutum 10 za su sake gaya wasu mutum 10. To haka ake so ko sako ya yaɗu. Kuma kamar yadda ya sake faɗa, za mu sha ƙorafi, gaskiya ne. Ba haka muka so ba, amma da yadda Allah ya tsara, Allah sa haka ya fi alkhairi. To, shugaba ya yi bayani, sakatare na wannan ƙungiya ya yi bayani. Kusan dama a kansa zan ɗan yi bayani, sannan gashi ɗana Bala Nasiru ya ma faɗi abin da ya kamata ɗan jefa ɗan misali. Na tabbata kan cewa duk ɗan Jigawa ba sai an ce maka abin da Sule Lamido ba, in dai mai kishin Jigawa ne. Gani Bahaushe ya ce ya kori me? Ya kori ji ko? To bari in ba ku wani ɗan takaitaccen wani a nan garin kawai. Duk mutumin da yake baya da shekara 10 ko 8 ko 9 dai misali, yadda ya san Ringim, to idan kai shekara 5 baka zo Ringim ba, Allah sai ka ga canji. Kuma an gani da dama sun ɓata a unguwarsu. Domin watakila aikin da Sule Lamido ya mana na tituna, township road da kuma street light, wanda yake wannan abu ne daman da ya kamata tun 1900 da wani abu, kai tun mulkin Sani Bello ya kamata a ce Ringim ta samu wannan, Jahun ta samu wannan, Kaugama ta samu wannan. In banda masarautunmu da Haɗeja da Kazaure da Gumel da ina ne ɗayan ne, su uku ne ko? To in banda su ba wanda suke da wannan abubuwan na ci gaba sai zuwan Sule Lamido. Saboda haka ni ina ganin a yi bayanin aikin Sule Lamido ma ba shi ba ne abin da ya kamata mu yi masa fatan alkhairi, Allah bayi Najeriya gaba. PDP. Wannan abubuwa da suke tasowa, wancan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, duk nasara ce. Wancan jam'iyyar da take mulki ma ba a zancen ta. Sai wacce ba ta da mulki ake zance. Domin me? Ta yi daga sama har ƙasa. Ma'ana shine ta gina ƙasa, ta gina al'umma. Al'umma sun samu abin aikin yi. Yau ko ba ka ɗaukan albashi a gwamnatin PDP da aka yi, za ka samu aikin yi ko kai lebura ne. Ba za a kwana da yunwa ba. Idan leburanci kake na 1,000 a rana ɗaya ko na 500, wannan 500 ɗin za ta ci da gidanka ta sha da kai, har da safe ma ka karya da safe. Amma yanzu fa ba aikin, ba samun aikin, babu kuɗin kuma. In kuma magana ake ta arzikin ƙasa, wallahi tallahi yanzu an fi tumɓukowa gwamnoni kuɗi akan gwamnatin PDP. Saboda ni na yi ciyaman, na san abin da ake turowa, na san abin da nake managing da shi, har mutane su san cewa na yi. Duk ɗan Ringim za ka san cewa Aro ya yi. Kamar yadda Tela Ali ya faɗa, ba na bacci. Mulki ba mai daɗi ba ne, yana da daɗi a baki, a gurin kai wancan misali zai bayar, amma kai da kake riƙe da shi ɗin ba daɗi ne da shi ba. Saboda misali ko mahaukaci ne yake kwana a kasuwa, haƙƙinka ne. Ga Tela Ali nan, duk abin da ya zo Zan tara su ce kaza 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 ne, me shawarwarin ku ta yi tafi basu. In na dawo ya su gaya mu ga shawarwarin da suka yi, inda gyara na gyara, in babu gyara ya bi kai kawai tafi. Kuma duk har Allah kai mu kan nasarar wannan abu muka ce. Ko bulaguro ban taɓa yi mutum da na ciya ba. In ka ga na fice daga Ringim, to he dai ƙasa ta in zagaya, ko kuma an kira na taro, ko Mutum Dutse, ko Kaduna, ko mun tafi sai muna. A wallahi wallahi a shi ya shekara 5.5 da ina cewa ban taɓa fita na tafi wani guri wajen nan je in huta ba, ban taɓa yi ba, saboda Allah ya ɗora min nauyin mutane. To saboda haka jagoranmu ba a faɗan man me yayi a Jigawa ko me ya bayar a gudunmawa a ƙasa. A yanzu ma da yake da PDP ba ta yi shiru ba, ba ta yi shiru ba saboda Allah mu yan cikin gida ne ai. Amma dai ya faɗi ka tashi ba gwamnatin yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, ya farfaɗo sosai. Saboda haka fatan alheri za mu masa, mu ci gaba da masa addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana da rai da lafiya. Wannan buƙata da muke so, ba shi yake so ba, mu muke so ya zama, ko ba haka ba ne? In yana so ma a zuciyarsa ne, amma dai mu muke so ya zama, domin me? Ya yi misali a jiharsa, ya ba da misalai a ƙananan hukumominsa, domin ba dan ya tsaya ba wasu abubuwan ba za su samu a yi su ba. Saboda haka muna masa fatan alkhairi. Wannan ƙungiya ita ma muna mata fatan alkhairi. Kuma shawara shine ta ƙarshe da zan bayarwa wannan ƙungiya: duk irin zagayen da kuka yi, ina fatan dai kuna ɗaukar minute, kuna ɗaukar wasu abubuwa masu muhimmanci wanda idan kun je, na tabbata akwai jagorori manya iri na abin da ya sama wanda za ku je ku zauna da su, ku brief ɗinsu, ku musu bayani cewa mun je gari kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, amma ga shawarwari da aka bayar. Saboda haka sai ku take note akan wannan. Duk abin da kuka je, kar a yi taro a tashi a tafi haka, a'a, sakatare, aikin ka ne wannan. In ka riƙe aka ka koma gida ka ce na zo Ringim, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Saboda haka ka yi taking important things da aka yi, ko ba haka ba ne? Muna fatan alkhairi ga baki ɗayan mu. PDP za ta dawo kan mulki insha Allah. PDP power! Ba abin da muka fi buƙata sai addu'a, ita ce ta farko. Duk abin da ka sa a rayuwarka a gaba, sa addu'a. In ka sa addu'a, Allah da Allah zai biya buƙata. Saboda haka kuma zan sake kira, wannan zuwa ne na farko, ku sake organizing kuma ku bi. Ba zancen yan mara ake ba, ko ba zancen iya ƙungiyoyin wakilanku da ƙungiyoyi kuke ba, a'a, ba shi ba ne. Ku yi taro misali a nan Ringim, muna gayyatar kowa da kowa. Yanzu a matsar kawai za ku sa taro ku gaya mana, za mu sa shugabannin ku su rubuta takarda a kai wa 'yan sanda, za mu yi taro rana kaza, domin ba ma so mu zo mu taron da yake is unlawful assembly, wanda yake mu mun san doka. Ni na san doka da ne a baya da na san ta kuma har gobe, ko ba haka ba? Wannan bai fi taro ne na cikin gida, wannan da yin sana'a a gida ma kuma suka shawara ya kamata a yi shi open, tunda jam'iyya ko ina abu da take, babu zancen corona. Corona ta tafi insha Allah, ko ba gaskiya ba? PDP da ƙarshe nake wani fata. Saboda haka da Allah jama'a a kula da addu'a, ita ce mafi, ita ce tafiyar mu, kuma addu'a ce ta kawo mu wannan. Don wasu yan rigingimu, wannan ba rigingimu ba ne, muna da matsala a cikin gida. Jagororinmu da suka ja jam'iyya a baya ba irin wancan na farko da suka ja ba. Lokacin da duniya ba hutu jagoranci, lokacin da Hajiya Sakina ta yi madida, duk tafiyar ba haka aka yi ba. To sannan ku ba ku taso sosai da za ku shiga cikin wannan yunkurin ba. Wallahi lokacin da Altaroni, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, da duniya ba hutu suka riƙe jam'iyyar PDP. Kaga Lamido don su da sauƙi abin da suka ce. Amma muna da ɗan rauni kaɗan a shugabancin. Allah sa dai yanzu ba kowa a shugabanci, duk kowa ƙarfin hali yake ya zo a tattara, a zo a tafi a gina, a sake gina wannan jam'iyya. To Allah ya mana zaɓin shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu tsoron ƙasa, masu tausayi kuma, ko ba gaskiya ba ne? Domin shi shugaba ya jajirce, magoyin baya za su bi shi, shugabanni su bi shi a baya, su kuma shugabannin da ba su ma na ƙasa da su su biyo su. Ka duba wannan tsohon Ga nan shekarar wajen 80 da wani abu ko 90 ma, ga yi nan ɗan kyauri PDP. Ba bayani muke nema ba, kamar yadda ya faɗa, ra'ayi ne. Tun da muke, tun daga PRP aka zo SDP, aka zo PDP, duk tare da shi muke. Akwai wani tsoho a garin su, Inuwan Bola, duk yaran su ne, tare suke yin siyasa. Allah ya kansa, Allah masa rahama. Saboda haka do Allah do Annabi mu sake addu'a, mu haɗe kanmu, mu haɗe kanmu, mu wa shugabanninmu addu'a, jagororinmu, musamman shi Sule Lamido. Shi kaɗai ne fa, shi kaɗai ne. Kai, jam'iyyar da take mulki ma tana son Sule Lamido. Bari ga ba na mantawa lokacin da Buhari yana kamfen, da ya zo Jigawa, bayan an sauke shi ya huta, aka zaga da shi gurare gurare inda Lamido ya aiki. Da ya dawo, a remarks da zai yi nasa a gaban mai, ya ce da ya san da irin su Sule Lamido, wallahi ba zai yi takara ba. Yanzu na je ɗaki na, na buɗe akwati na, zan ɗauko jarida da ya faɗi wannan. Ina da plate da ya faɗa na karɓa da yan jarida. To saboda haka ita gaskiya ɗaya take. Lamido ba Jigawa ce a gabansa ba. Yau da Allah ya sa wancan ɗin ba dan addu'a ta kama ba, ai zai bar wa Jigawa. Me zai da Jigawa? Saboda zaƙwaƙuri ne. To amma kuma a akwai da baibayin, mai ake cewa, da baibayin tsumma, ga lauhi ga cin kafa. Ka san idan abu kana yin sa ba zuciya guda ba, to ko ba daɗe ko ba jima sai Allah tona asirinka. To rigima ba ta nan ba ce, rigima ce daga sama. Don ko mu nan muka tsaya mun isa mu rigima in an sake ɗaure mana gindin. Mun yi mulki, ba dukiya muka tara ba, ba ita muka nema ba. Dama Allah ba mu daraja tunda daga manyan gida muke. Kowanne shege mun san shi, ba mai gaya mana wani. To idan muka samu rigim mu ma za mu iya yin ta. Kuma nan ɗin ba a fi mu ga tela ali nan, ga 'yan Ringim nan. Sai dai a ce ana hawa manyan motoci, ni ina hawa babur. Yanzu babur ma Amma duk inda na shiga a ƙaramar hukumar Ringim za a ce ni ne.
Kare mana kai mai gida.
Kuma kowaye mota ta je guda ɗaya biyu an ce he aro wallahi.
Gaskiya ne, Aro.
Saboda babu garin da ban taka ba ina mulki. In aiki na tura, he na bi da kaina. In tuka-tuka za a gyara, he na je da kaina. Da zan sa jeans ɗina da hat ɗina da kaina, zan sa a since a gyara da ni ina gani. Kuma he an ban garanti, ma'aikata na ne ko ku ban garanti daga nan zuwa wata 6, shekara 1 ba zai samu wani abu ba. To kowane aiki he na bi shi. Saboda haka na dawo baya a kai. Duk ɗan garin nan ya san Sule Lamido ya yi. Eh, da aka kashe mana miliyoyin naira. Ni kaina ina cewa mai sai da na biya kuɗi na an sare ma rumfa ko sokawai ko katangarka ko rabin gidan ka yi, wallahi da biya naira miliyan 79, 160 da 79. Compensation ne wannan na biya ina cewa ma. So aikin da aka yi ba ƙaramin kamfani ne ya mana aiki ba. Naira miliyan 1000 aka kashe mana a Ringim, Sule Lamido. To idan ba mu yi Sule Lamido ba, uban wa za mu yi? Me kake nema ba ci gaba ba? Duk ɗan siyasa so yake ƙoƙari ya kawo a garin su ci gaba. Domin kawo ci gaba a Ringim, kuma mun zauna da jama'a lafiya. Duk abin da ya taso na mutane mun tsaya, mun tsaya a kai. Ruwa ne, accident ne, ko bai ba, ba ni ya kamata ku wannan ba. Ba role ɗin da ban yi play ba. Kai kasuwa ma na higa wajen mahaukata. In na ga za ka warke yin zauna da duk haukan da kake, in ka ganni wallahi ka san kana ne. Ai baiwa ce ko? To ni ba zan faɗi baiwa ta ba. Dan kawai wani ma ya zo ce wane ne wani. Jama'a, assalamu alaikum. PDP! Power! Allah ƙara yanta mu. Allah ka haɗa kawunan mu. Allah bai da kowa gidansa lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.